Cikin 'yanci wanda ake samu a cikin mulkin demokaradiyya, duk inda gwamnati ta yi wani abu wanda mutane suka ga bai musu daidai ba ko kuma suka ga ba haka suke so a yi ba, suna da 'yanci don su fito su nuna ƙorafinsu a kan wannan mataki da gwamnati ta ɗauka. Hakikanin gaskiya, wannan cire tallafin man fetur da aka yi, mutane da yawa suna ta ƙorafi, kuma wannan ƙorafi da ƙungiyar ƙwadago ta nuna kan cewa za a yi zanga-zanga ya ba wa dama mutane su fito don su faɗi ƙorafinsu a kan wannan mataki da gwamnati ta ɗauka. To abin da za mu duba mu gani shine kan cewa shin wannan zanga-zangan za ta canja al'amura ko ka ba za ta canja al'amura ba. To idan ka duba gani, shi kan shi wannan cire tallafin man fetur yana ƙunshe ne a cikin kasafin ƙasa. To kuma kasafin da muke kai a shi an riga an cire shi. Amma so kagan ana so a dawo da shi, dole sai an je an sake yin doka an gyara kasafin ƙasa, wanda kuma abu ne da zai iya ɗaukar lokaci. Amma dole za a iya samun riba wata za ta iya biyowa ta ita wannan zanga-zanga, inda gwamnati za ta nuna, za ta duba ta gani kan cewa hakikanin gaskiya mutane suna fushi da wannan abun da aka yi, kuma yanayin da suke ciki ya munana ko sun kuntata. Wannan zai sa gwamnati ta bujuro da wasu hanyoyi don rage raɗaɗin da ake ciki, kamar magana ta ƙarin salari, ƙarin albashi da fansho da sauransu, da wasu kuɗaɗe da suka ware don tallafawa mutane marasa ƙarfi. So wannan zanga-zangar zai nuna musu kan cewa ya kamata su hanzarta don su rage wannan raɗaɗi da mutane suke ciki. Amma dai a yiwuwar a sake dawo da tallafin man fetur bisa la'akari da doka da kuma yadda aka yi shi, abu ne da zai iya zama mai wahala.